Ya mana umarni mu masa ɗa'a, ya hana mu mu saɓa masa. Cikin falalarsa da baiwarsa, ya nusar da mu wurin girmama dukkanin ibadun da ya shimfiɗa mana. Muna shaidawa tabbas, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ya buɗe mana ƙofofi na rahama ga masu yi masa ɗa'a, sannan ya buɗe fage na neman tuba ga masu neman yafiya a gare shi. Muna shaidawa tabbas jagoranmu, abin ƙauna a gare mu, Muhammad ɗan Abdullah, ɗan saƙo ne na Allah, kuma ma'aiki ne na Allah, bawa ne na Allah, ya nusar da al'ummarsa ga dukkan abin da akwai alkhairi a ciki, akwai ɗaukaka a ciki, dukkan akwai abin da yake kawo tabbata akan alkhairi. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya nusar da mu a kayansa. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da iyalan gidansa, da sahabbansa, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ‘yan uwa cikin imani, Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana cikin littafi mai tsarki cewa duk wanda ya girmama wata ibada daga cikin ibadodin Allah, ya yi riƙo da wata ibada wadda daga an ganta an ga alama ta addini ta dangantuwa zuwa ga Allah, Allah ya ce to wannan alama ce na akwai tsoron Allah a cikin zuciya. Ibada ko sha'ira, alama ta addini ko wata ibada, ana nufin dukkan wani abin da Allah Madaukakin Sarki ya yi umarni a yi shi a cikin wannan addinin Musuluncin ya zamanto sha'ira daga cikin sha'airullah. Duk wata ibada da Allah Madaukakin Sarki ya sanya ta a matsayin wajibi ake buƙatar kowa sai ya yi wannan ibadar, ta shiga ƙarƙashin wannan aya mai girma. ‘Yan uwa masallata, girmama ibadar Allah, nuna mahimmancinta yana nuna ba ta daraja da ba ta matsayi, sannan kuma da yinta akan lokacin da Allah ya ce a yi, kuma lokacin da bawa yake aiwatarwa, yana son wannan ibadar, yana nishaɗi, yana kwaɗayi, yana jin daɗi, yana jinta a matsayin wata rahama da alkhairi mai tarin yawa a tattare da shi. Ba irin yadda muke ɗaukan kamar azumi na Ramadana da ya wuce, wadda aka yi shi a cikin zafi na yanayi, na ɗumamar duniya, za ka ga wani yana murna a hakan ma yana yi wa Allah godiya, wani kuma yana ga da da yanda zai ya karya, da da yanda za a yi a ɗauke masa, da da yanda za a yi azumi ba zai yiwu ba, yana kallon abin a matsayin matsarwa a gare shi, to wannan wata alama ce ta raunin imani a cikin zuciyar ɗan adam. Ya ‘yan uwa masallata, ibadar da Allah ya sanya tsakanin nafila da wajibi, wani abu ne da yake kewaye da mu a rayuwarmu. Kowane taku in ka ɗaga ƙafa, to za ka sa akwai wani nau'in ibada a tattare da kai. Ibadun nan, Allah ya kasa su kashi biyu, akwai ibada ma'abociyar lokaci, ya'ani ma'abociyar zamani wanda ake yin ta a zamani kaza, baya yiwuwa sai wannan zamanin ya zo. Sannan akwai ibada ma'abociyar bigire, ba a yin ta sai a yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi ta. Daga cikin ibadu da Allah ya sanya wanda ake aiwatar da su a lokaci ayyananne, shine kamar ibadar da muka ba da misali, ita ne ibada ta azumi. Ba za ka yi azumi a tsakiyar damana lokacin sanyi, lokacin ruwa da ni'ima, ba za ka yi azumi a karɓa a lokacin sanyi ba, dole sai Ramadana ya zo. A wannan watan in ya kama, saboda Allah ya ajiye masa zamanin da ake yin wannan ibada. Za ka ga a lokacin Ramadan da mutane za a zo shan ruwa, a yi tanadi, A wannan lokacin duk wahalar da aka sha, mutum yana jin daɗi a rai, ya sha ruwa kuma ya sauke. Sai ga imani in lokacin ya zo ƙarshe, kowa yana jin takaici, baya so ya wuce saboda alkhairin da yake cikinsa. ‘Yan uwa masallata, daga cikin ibadun Allah madaukakin sarki, ma'abota zamani da in ana aiwatar da su yake nuna girmama ibadar Allah, akwai kwana 10 na farko a watan Zulhijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da za ta fito wanda aiki na ƙwarai tsakanin sallah da sadaka da azumin da kowace irin ibada, almanzala sallallahu alaihi ya ce babu wata rana da za ta fito a wani yini da yake da soyuwa a wurin Allah madaukakin sarki kamar wa'annan kwanaki guda 10 na Zulhijja, wanda shine watan da muke fuskanta a yanzu. Sai kai iya ƙoƙarinka wurin kakkaɓewa duk abin da zai shagaltar da kai a goman farko, don ka samu ka ci gajiyar wannan kwanakin kafin su shuɗe. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ko da jihadi saboda girman ladan jihadi, ko da fita jihadi saboda ɗaga kalmar Allah bai kai aiki a wannan yinin na kwanaki 10 Zulhijja ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da zuwa jihadi bai kai shi ba. Sai manzo Allah ya ce wanda ya je jihadi aikinsa ladansa ya fi wannan kwanaki guda 10, shi ne mutumin da ya fita jihadi, ya fita da kansa da dukiyarsa, ya ɗau nauyin masu jihadi aka tafi irin yadda su Sayyidina Usman suke yi radiyallahu an, amma bai dawo bai shahada. Dukiyarsa ma bata dawo ba, an yi aiki da ita fi sabilillah. Shine wanda ya ɗara aikin alkhairi a waɗannan kwanaki. Da haka ya ‘yan uwa, addinin musulunci wani irin addini ne mai ɗauke da mata a kowane lokaci ƙaramar gaba akwai wata ibada muhimmiya da take zuwa. Kun ga Ramadana ya wuce, wannan kwanakin nasa shi gomansa a ƙarshe suka zo, na Zulhijja a farko suka zo, to kazalika muna da wata goman a gaba, su ne wanda za su zo a cikin watan Al-Muharram. Ya ‘yan uwa musulmai, a cikin girmama waɗannan kwanaki na ibada, akwai wannan wuni da muke ciki, wuni na Juma'a. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana za a yi wanka ranar Juma'a, za a sanya tufafi daidai gwargwado wanda kake da shi shine mai kyawu, musamman fari. Za a tafo sallah da wuri, za a canja hanyar da aka zo ba ita za a koma ba, za a sanya turare. Ana tsakiyar kasuwa manzo Allah madaukakin sarki ya ce in an kira sallah ranar Juma'a a rufe kasuwa, a ajiye ta, a tafi zuwa game ambatan Allah madaukakin sarki. Musulmin da ba shi da wannan ɗabi'ar, ana tsananin ciniki ya ga ka rufe, zai tambaye meye dalili, sai an kira sallah zai gashi addini yana da girma. Wanda ba musulmi ba ya gani zai gashi addini yana da girma. To wa'annan suna cikin sha'airullah wadda ake girmama su, ake so kowa ya riko da su, da za a gane addinin Allah yana da matsayi, addinin Allah yana da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa wannan yini na Juma'a mafi alkhairin wuni da rana ta fito, wuni wanda yake ƙwaya ɗaya, ya ce shine ranar Juma'a. Me yasa? A wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, a ranar ne aka ajiye shi a cikin aljanna. A irin wannan ranar ne shaiɗan ya yi nasarar yaudarar Annabi Adam, aka fitar da shi a cikin aljanna. Sannan ranar alƙiyama ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. ‘Yan uwa masallata, a wannan wuni na Juma'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akwai wata sa'a, wani lokaci da in ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki kai dace da shi, duk abin da ka roƙa sai Allah ya baka. Shi yasa In la'asariya ta yi, ka yi ƙoƙarin ka bar hira, ka bar majalisa, ka bar wata ɗawainiya sakaliyar la'asar, je zauna kama istighfari, kama roƙon Allah, kama neman yafiya, sai ka ga in ka dace matsalolin naka sai su kawu. To waɗannan ibadu ne ma'abota lokaci. Akwai ibadu ma'abota mahalli, shine kamar ɗakin Allah mai alfarma da ake zuwa umara, da ake zuwa hajji, da ma ake zuwa salloli guda biyar, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake zuwa ziyara, kazalika masallaci mai alfarma da yake Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mana yin sallah ƙwaya ɗaya a masallacinsa a Madina, wanda ya sallah ƙwaya ɗaya kamar wannan juma'ar ko la'asar, magariba ko isha ko asubahi, in kai Allah zai baka lada, lada guda 1000, saɓanin wannan sallar da za ka yi a nan kana da lada guda ɗaya, to a Madina kana da guda 1000. Wanda kuma ya a masallacin Makka, haramin Allah Maɗaukakin sarki, to shi kuma yana da gwargwadon lada 100,000 ne akan sallah ƙwaya ɗaya akan sauran masallatai. Da haka ya uwa mu gane falalar da Allah ya sanya akan zuwa umara ko aikin hajji. A wannan gabar, ina son ja hankalinmu, akwai wasu tunani da suke shigowa waɗanda suke na molanka a cikin al'umma kuma sun yaɗu. Sai a ce ma, yadda ake cikin talauci, wane kullum yana zuwa Makka, da ya je Makka gwanda ya sai hatsi ko shinkafa ya raba wa talakawa. Da a gina masallaci gwamma a ebi kuɗin a gina masallata. Jama'a, wannan kuskure ne babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an isa Madina, wasu da ƙafa suka isa Madina, ƙafarsu ko takalmi babu, ga baƙin talauci, ga yunwa, ga ba tufafi, ga ba wurin zama, amma manzala sallallahu alaihi wasallam da ya isa Madina, abin da ya fara yi kafin ya gina ɗakin da zai kwana, kafin ya nemi abincin da zai ci, sai da ya fara gina masallacin Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan Allah yayi umarni akan zuwa aikin hajji, wa adhdhin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin. Wannan shela ce Allah ya ce ayi, babu babba ba yaro. Makka ta waye? Sai manzala sallallahu alaihi ya faɗa mana liman istata'a ilaihi sabilan. In muka lura, wanda suke zuwa Makka kullum su suke siya talaka magani, su suke ba shinkafar azumi, su suke iya ba shi rigar da zai sanya, su ne waɗanda suke gina masallatayya. Sai ga ashe dai yadda manzon Allah ya faɗa a zamaninsa, zahaba ahlud dusuri bil ujur. Yau in an ce ba za a je Makka ba saboda talakawa suna cikin wani hali, to waccar ibadar an bata. Ga manzon Allah ya faɗa mana ladan sallah ƙwaya ɗaya a Madina, ladan sallah ƙwaya ɗaya a Makka, kuma sai aka ce wanda ya je da halal yayi ibada karɓaɓɓiya zai dawo tamkar ranar da ma'aifiyarsa ta haife shi. Za ka ga wani yau in za ka mar tallan fili na miliyan 50, miliyan 100, yanzu zai ebo ya biya. Ko motocin alfarmar da za a shekara ba a hau ba, yanzu nan latex in ta fito yanzu za a biya. Jama'a, duk misalin da za mu bayar, mu yi shi a kan rayuwar duniya, amma mu daina kwatanta a daina ibadar Allah saboda talauci. Misalin da zan ba mu, lokacin da ake harbu salibiya, a lokacin Salahuddin al-Ayubi, a lokacin da ya karɓi masallacin Qudus, Yahudawa da wanda suke taimaka musu, wannan Allied Forces ɗin ba yau aka fara ba. Wannan magana ce ta sama da shekara 500 zuwa shekara 600. An zo an kewaye su, an yi kwana 40, iya ruwan da suka tanada ya ƙare, abincinsu ya ƙare, yadda za su zo ɗiban ruwa, abokan gaba ne a wurin an tare.
Amma da aka ga musulmai sun zauna tsawon wannan lokacin, sai ake ga suna da abinci, suna da abin sha, suna da kowace buƙata. In ka ji ana gwabzawa, arne ya ce ma a zo a yi sulhu, gazawa yana so ya ƙara shiri. Amma musulunci bai taɓa ƙyamatan sulhu ba. An aiko za a zo wa Salahuddin ziyara ta neman sulhu. Abincin da ya rage a ranar, wallahi shine iya wanda za a dafa. Ruwan da ya rage a ranar shine iya ruwan da za a sha, kuma kowa ana ba shi ɗan kaɗan ne a gindin kofi da zai jiƙa hantarsa kar ya mutu. Amma da za su zo, sai wata hikima, ya ce za mu haɗa aure a yanzu ba don muna so ba sai don wata hikima. Wane za ka auri wance, wance wane zai aure ki. Iya dabbar da ta rage ƙwaya ɗaya aka yanka aka gasa, abincin aka dafa, kayan shan duk aka kawo, aka ƙarar da tattalin arziki. Baƙi da suka zo abokan gaba wadda kayan yaƙinsu yana waje, sai aka ce, ku zauna ku jira mu, za mu yi ɗaurin aure tukun. Sai aka kawo su ɗakin da abincin yake, gashi nan an dafa, an gasa, suna ta haɗiyan yawo. Kuma iya abincin kenan. Abin da suke tattaunawa, wa'annan musulman ashe sun yi tanadi, mu muna nan muna neman su da yaƙi, su biki ma suke yi. Wanda yake aure yana dafa-dafa, kaga ba talauci a tare da shi. Aka ɗaura aure, aka dawo, aka zo aka tattauna zaman sulhu, suna komawa suka ce shugabanninsu, mutanen nan sun fi ƙarfinmu, sun yi tanadi. Daga nan aka janye aka tafi. Me aka raya a nan? Wata sha'ira min sha'airillah. Wannan auren da aka yi sai ya kore abokan gaba. Wannan walimar da manzon Allah ya ce ai sai ta kore abokan gaba. Da haka ya ƴan uwa musulmai, mu kiyaye harshenmu, mu daina sukan abubuwan da suke raya addini dan wani yanayi da ake ciki. Duk yanayin mu ba mu kai sahabbai ba. Allah ka shiryar da mu. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Allah ka ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah shugabanninmu ka musu jagoranci. Allah ka haska musu, ka ganar da su wajibin da yake wuyansu. Allah ka sa musu jin tsoro a cikin zuciyarsu. Allah ka sanya musu tausayin talaka a cikin zuciyarsu. Allah ka raba su da jagoranci wadda za su gagara amsa gobe alkiyama. Allah alhazanmu da suka tafi, Allah ka ba su ikon karɓaɓɓiyar ibada. Allah duk wanda bai je ba, Allah ka nuna masa ranar zuwa kafin rayuwarsa ta ƙare. Allah wanda ya je, Allah ka maimaita masa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akkarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.